Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ga mu a Maraban Nyanya, muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan dambe Maraban Nyanya. A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu.
A al'ada a duk bayan sati kana gabatar da wasannin da za a gabatar ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. To wannan satin a wani shirin aka yi, ko kuma wani irin tanadi aka yi, ko kuma wani irin wasanni ka haɗa wanda za a gabatar a nan gidan damben ka?
To tanadi da na yi dai, dambe na farko wanda za a yi wa 'yan kallo wanda zai burge su ya ba su sha'awa shine damben da za a yi tsakanin Ɗan Aliyu da shi da Auta 'yar biyar. A dambe ne na naira ɗaya har ₦100,000. Sannan akwai damben Alhassan da shi da Bahagon Zayyanu wanda muka riga dama mun sanar wa 'yan kallo, wanda kuma ƙungiyar Gurmaɗa ta yi alkawari za ta kawo shi Bahagon Zayyanu. Sannan akwai dambe wanda zai ƙara ba da sha'awa, wato damben Rabe Shagon Ebola da shi da Autan na Aisha, za a ƙara maimaita wannan damben. Sannan akwai dambe wannan yaron Bahagon Autan Mamman, Bahagon Autan Mamman da shi da Ilele, za a yi wannan dambe shi ma a wannan sati. A wasa dai har ga Allah alhamdulillah, mun gode wa Allah, wasa yana tafiya yadda ake so. Sannan akwai wasanni kamar shisha aike da shi da Autan Makaɗa. Akwai dambe dai kala-kala wanda za a yi a cikin wannan gida. Akwai kuma wani yaro da ya zo daga gefen Gurmaɗa,
Babu Autan
Bago Autan Cindo, shi ma yaron yana da zafi sosai. Zai yi dambe shi ma da ɗan yalan tula. A wannan wasan zai ɗauki hankali sosai. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su zo Maraba, saboda za a musu dambe yadda suke so, kuma kowa ya ga damben da aka yi wannan satin. To damben da za a yi wannan satin Allah da sai ya fi kowane sati ma, saboda ci gaban wasannin muke so da kuma haɓaka harkar wasan muke so a jihar Nasarawa, saboda muna son jihar Nasarawa ta zamanto jiha ne wanda take fitar da 'yan wasa fitattu sosai in masha Allah.
To a mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, bayan ka ce akwai damben Ɗan Aliyu da shi da Auta 'yar biyar na ₦100,000. Sannan ka ce akwai damben Bahagon Zayyanu da Alhassan, shi ma damben Bahagon Zayyanu da Alhassan damben kuɗi ne?
Shi ma damben kuɗi ne, damben ₦100,000. Amma damben Rabe Shagon Ebola da shi da Autan na Aisha wannan ba na kuɗi ba ne, sai sati mai zuwa za mu iya samun kuɗi, amma yanzu wannan dai na jama'a ne tukuna. Saboda haka akwai wasanni da muka jera na manyan 'yan dambe kamar dambe 10, bayan damben gasar za a yi dambe 10 kafin a zo a ci gaba da wannan. Sannan kuma akwai damben matasa na yara wanda za a yi bila adadi, kuma duk wanda yake zuwa wannan gidan ya ga yadda ake gudanar da wasa. To kuma wannan satin mun sa shi a cikin tarihi wanda za a yi wasa mai kyau wanda zai ba mutane sha'awa masha Allah.
A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, satin da ya gabata mun ga an yi dambe. A kuma alhamdulillah gida ya ɗau jama'a. A wannan satin kuma ka ƙara shirya damben da ake so. To wani jan hankali ne zaka ma masoya kallon damben gargajiya da faɗin ƙasa gaba ɗaya?
A jan hankali da zan gaya wa masoya kallon damben gargajiya gaba ɗaya shine ci gaban wasan muke so da kuma haɓaka harkar. Sannan muna musu kira da addu'o'i da suke mana a zo a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Kuma su tabbatar cewa wannan wasan ita ne al'adarmu da ta rage yanzu a Najeriya a harkar al'adar Bahaushe. Saboda haka muna neman gudunmawarsu da addu'o'insu da kuma taimako da suke wa 'yan dambenmu da makaɗanmu da wanda suke mana alheri, da kuma shi wannan bawan Allah alhajin kowa da kowa, muna mai godiya, muna mai farin ciki, wanda duk wani ɗan dambe da ya kisa Gurmaɗa, kudu, arewa, duk yana masa alheri, kuma yana turo da abubuwa ana ba su kamar na alheri, ɗan kuɗi hakan nan na ci gaban harkan wasan. Muna jin daɗin wannan abubuwa. Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara arziki, kuma Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Damben Autan 'yar biyar da shi da Ɗan Aliyu. Dama ka taɓa sa kuɗi a da wancan shekarar da ta gabata, kuma bayan nan an yi damben ma na kasuwa. To wannan karin me ya jawo hankalinka ka ƙara haɗa damben Ɗan Aliyu da shi da
Wallahi damben ni kaina ina son damben, saboda Ɗan Aliyu bai tsoron naushi kuma bai gudun hannu. Ba komai yasa nake sawa Ɗan Aliyu kuɗi ba, saboda bai gudun dambe kuma bai gudun duk abin da zai faru, kuma bai gudun a buge shi, kuma bai gudun ya buge. Kuma shi Autan 'yar biyar shi ma jajirtacce ne wanda shi ma bai gudun wahala. A wannan iska mai hurawa Autan 'yar biyar lokacin shi ne yanzu, shi ma Ɗan Aliyu lokacin shi ne yanzu. Damben yana masoya suna son kallon damben. Ai ko ran da na sanar da damben kaji yadda 'yan kallo suka yi ihu suna farin ciki da wannan damben, har ma sun masu ma lokacin yayi. To saboda haka abin da yasa kenan na sa damben. Sannan damben Rabe Shagon Ebola da Autan na Aisha, dama shi Rabe yana jan haushin Autan na Aisha ya buge shi, to yana son ya ga lallai ya rama. Sannan shi ma Autan na Aisha kuma ya dawo da kuzari, ba yadda za ake tsammanin cewa ana ganin damben shi ya lalace, to yanzu ya dawo da kuzari.
Har ga Allah yana dambe kuma yana iya ƙoƙarin shi.
To.
Saboda haka za a yi dambe ne wanda zai ba mutane sha'awa. Sannan abin da nake so ka gane, wannan yaron Bahagon Auta Mamman ya tare kowa, ya tare kowa. Duk yanda kake tsammanin dambe, wannan yaron ya wuce duk yanda kake tsammani a harkan dambe. Shi yasa ni ma ina sha'awan dambensa, shi yasa ko da yaushe na fi son ga lalle yayi wasa a duk wani sati. Sannan akwai wani yaro wanda ke tare da shi, a Autan Sani Gidan Ɗan Kande. A Autan Sani Gidan Ɗan Kande, ina ganin za mu ce kusan ya ɗauki halin Sani Gidan Ɗan Kande ne. A shi dai bai magana, shiru shiru za a gan shi, amma kuma damben shi yana da ba da sha'awa. Ka ga su Sha'aike, ga su Shamsu, ga su Najib, ga sauransu, ga su ɗan daban Autan Ɗan Bunza, ga su Sola. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu ce masoya kallon dambe, gaskiya Maraba ta haɗa 'yan wasa da ake so, kuma ta haɗa matasa, saboda su matasa babu keja, babu maneji, wasa ne da zara an shigo fili ba babu wasa. Kuma kaga a gefen Gurmaɗa ma matasan su sai ƙaruwa suke. Yanzu kaga akwai wanda suka taso daga garin Makwa, sun riga sun iso, yara guda shida. Wannan yaran dukansu dai masu zafi ne kuma suna dambe. Eh.
A mu koma ɓangaren damben Alhassan. Alhassan yaro ne mai lokaci daga ɓangaren Jamus. Sannan kuma Bahagon Zayyanu shi ma yaro ne za mu ce mai lokaci ɓangaren Gurmaɗa. To shi wannan damben kuma shi ne ya ƙara jawo hankalinka na sa wannan damben sakamakon damben nan an taɓa yin shi a Katsina har Bahagon Zayyanu ya samu sa'an Alhassan.
Eh, abin da
Jawo hankalinka ka ƙara sa damben nan a wannan.
Abin da ya sa na jawo hankali na ya dawo akan wannan dambe, saboda masoya kallon dambe da suke Maraban Nyanya suna son wannan dambe. Sannan kuma shi Al'asan shi ma ya masu a sa wannan dambe, kuma mun sa wannan damben saboda Bahagon Zayyanu lokacin yana Ibadan, sai yanzu ne da ya taho arewa ya ce masha Allah zai zo. Sannan su kuma supportan Gurmaɗa sun gaya mana lalle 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 Bahagon Zayyanu zai zo. To shi Al'asan ma cewa ya ma ko yanzu yanzu ma shi dai a yi damben nan, saboda shi yanzu babu damben da take gaban shi kamar ma wannan damben, saboda abin yana nan a wuyan shi. Sannan ni duk abin da 'yan kallo suke so shi nake so, saboda ai su ne muke gadara da su, su kuma ci gaban harkar suke so. Saboda haka wannan iska mai hura, duk wasan da 'yan kallo suke so shi nake so shi.
To daga bisani a damben da za a gabatar ranar Lahadi an tsara shi ne a rubuce ko kuma ɗan damben za su shigo ne da suka ga dama?
A kai ma ka san ai a tsare yake. Ai duk wani abu dai ba a tsara shi ba, ba zai kyau ba. An ga kula duk wasannin da ake a tsara shi ake, shi yasa maka ga gidan yana ci gaba kuma ana samun 'yan kallo, ana samun kuma ci gaban wasanni.
A shekarar da ka gabata ka jawo hankalin 'yan dambe bisa shaye-shayen da ake yi da sauransu. To wani ci gaba ne aka samu wannan shekarar wanda kake gani an samu?
To gaskiya mun gode wa Allah, mun gode wa wannan gwamnatin, kuma mun gode wa ma'aikata abubuwan da suke yi a game da rage shaye-shaye. Alhamdulillah an rage 100%. Da za ga ana kasa kayan shaye-shaye a bayyane, to amma yanzu duk abin ya ƙau. Sannan kayan ma ya yi tsada. Ina ka samu kuɗin da zaka je ka saya kayan shaye-shaye? Ana sai da kodin 7,000, 8,000, ina za ka saye shi? Ana sai da suroci, duk abubuwan da sun yi tsada abin da suke sha ɗin. Duk da ni bani sha, amma na ɗan san sunayensu saboda ana ɗan tare da wanda suke sha. To yanzu abin masu da kansu muna jin suna faɗa cewa ya yi tsada. Saboda haka gara ma ya yi tsadan dama, kuma babu abin da yake kawo tsadan abin saboda takurawa da ma'aikata suke da ƙoƙari da gudumawa da suke badawa akan a daƙile abin. Masha Allah, kuma in Allah da abin zai zo ƙarshe. Kuma in ka kula ai ka fara ganin yara sun fara samun lafiya, kuma sun mai da damben sana'a ne. Kuma sai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa gwamnatocinmu. Za mu yi godiya wa mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A.A. Sule, bulldozer, sarkin aiki, ina za ka aiki. Za mu gode wa kuma shi mai girma shugaban ƙasa da planning ɗin da yake gwada mana da abubuwa da sauransu. Muna musu godiya, muna musu godiya, saboda shi shugaba ba a zage shi, addu'a za a mishi saboda mu samu ci gaba a wannan iska mai hurawa, mu samu ci gaba na zaman lafiya a Najeriya. Allah kuma ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba Karu Local Government zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A to daga ƙarshe wani saƙo za ka tura masoya kallon damben gargajiya akan damben da za ka gabatar ranar Lahadi idan Allah ya kai mu rai da lafiya?
A sako da zan tura ma masoya kallon damben gargajiya na Najeriya ma gaba ɗaya, duk inda zaka je kallon dambe ka zo da manufa mai kyau, ka kalli wasa lafiya, ka tashi lafiya. Saboda shi harka ne na nishaɗi. Duk mutumin da ya je aikin shi ya gaji zai zo ya kalli dambe. Kuma abin da za ku gane, damben nan ana fara shi ne daga misalin ƙarfe 9 na safe, mu tashi 12 ko kuma zuwa ƙarfe 1 na rana. Sannan kuma za mu zo mu fara bayan sallar la'asar ƙarfe 4 zuwa mu tashi ƙarfe 6 ko 6:30. To kuma harka ne na hutu, harka ne na nishaɗi. Iya al'adar da ta rage mana kenan, mu zo mu kalla, mu tashi, mu yi zumunci. Akwai mutumin da ka daɗe baka gan shi ba, Sai a gidan damben nan za ku zo ku gaisa, ku yi zumunci. Saboda haka zumunci yana da kyau a rayuwa, sada zumunta yana da kyau. Saboda haka muna miƙa muku godiya, muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, duk wanda ya zo wannan gida Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya.
Ranar Lahadi 5 ga watan 5.
In Allah ya so yadda, ranar 5 ga watan 5 za a yi wannan wasa, a tashi lafiya in masha Allah.
To mun gode Ciyaman Idris Abuja.
Mun gode.